والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 26 ga watan 10, shekara ta 2022 miladiya. Zama na 43 a cikin ci gaba da karatun wannan littafi mai girma, wallafa shehun malami Alhafiz Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, a cikin wannan karatu na Bulugul Marami, muna cikin babul jama'ati wal imama, ay babu salatil jama'ati wal imama. Mun gama karanta hadisai da malam ya kawo mana dangane da magana akan sallar jam'i. Yanzu kuma za mu shiga cikin karanta hadisai da malam ya kawo mana dangane da magana akan limanci. Malam ya ce wa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu, kuma dai an rawaito daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ici ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ici tabbas Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa: innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bih. Innama wannan lil hasri, wannan innama sani dai kadai, jazakumullahu khairan, babu wani dalili da ya sanya ju'ilal Imamu, aka sanya limami a cikin sallah, sai dan liyu'tamma bihi, dan ku yi koyi da shi kadai, dan ai koyi da liman aka sanya liman a cikin sallah. Wataƙila daga nan zaka gane shine dalilin da yasa idan liman ya lalata sallarsa ta hanyar yin hadasi a cikin sallah, shine sallarsa ta ɓaci, zai fita ne wani ya shigo ya ci gaba da sallah. Ina jin an gane. Saboda ba a sa shi dan sallarsa ta zame ita ce sallar ku ba. A'a, abin da aka sa shi shine kaɗai a dinga koyi da shi, shine manufar sanya shi ɗin, ya zama jagora, kar ya zama ana yin sallar ta ci barkatai. Ina jin an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice fa'iza kabbara fakabbiru. Fa'iza kabbara, idan ya kabbara, wannan takbiratul ihram da kuma takbiratul intiqal. Takbiratul ihram lokacin da zai shiga sallah, takbiratul intiqal kuma kabarbari da ake sallah a cikin sallah yayin barin wani aiki a shiga wani aiki. Misali, kana tsaye kana karatu, idan ka gama karatun ka gama walƙiyamu laha, tsayuwa domin karatun Fatiha da kuma karatun sura, yanzu za ka shiga cikin wani aikin, shine ruku'i. Ba haka kawai za ka shiga ba, sai ka ce Allahu akbar, sai ka shiga ruku'i. To wannan ita su ake ce da su takbiratul intiqal. Haka lokacin da zaka tafi sujjada zaka ce Allahu akbar. Lokacin da ka gama sujjadar zaka fito daga sujjadar kuma ka zauna, shi ma zaka baro aikin sujjada ka shiga aikin zama, zaka ce Allahu akbar. Wa'annan takbiratul intiqal kenan. Malamai suka ce a abin wannan fa'iza kabbara fakabbiru, idan ya kabbara kuma ku yi kabbara, takbiratul ihram da takbiratul intiqal duk ake magana. To yaya kuma lokacin da ka riga liman yin kabbara? Lokacin da kai ka riga liman, Annabi dai ya ce sai ya yi sannan kai kai. Kar ka ringa kwaikwayonsa kana timing kuna yin abu tare, a'a, sai ya yi kai. Ballantana kuma ka zama wansa kana riga shi. To gashi ka riga shi, sai aka yi saɓani akan takbiratul intiqal. In a cikin takbiratul intiqal ne ka riga shi.
Wasu daga cikin malamai suka ce wannan makaro, amma sallah ba ta ɓaci ba. Amma idan takbiratul ihram ce, kabbara ta farko ta shiga sallah, ka riga liman, suka ce wannan baka da sallah, saboda tuma ta yaya ka zama mai koyi da liman ɗin ka riga shi shiga sallah? Sallar ka kenan kake kai kaɗai. Ina jin an gane. Wa annabi ya ce fa idza kabbara fakabbiru. Annabi ya ce wala tukabbiru hatta yukabbira. Wala tukabbiru, kada ku yi kabbara, takbiratul ihram ce ko kuma takbiratul intiqal ce, kada ku yi hatta yukabbira, har sai idan shi liman din yayi kabbara. Wa idza raka'a, idan yayi ruku'i, farka'u, to sannan kuma sai ku yi ruku'i. Wala tarka'u hatta yarka'a, kada ku yi ruku'i har sai limamin ku yayi ruku'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza qala, kuma idan limamin ya ce sami Allahu liman hamidahu. Wannan lokacin da muke cikin sifatu salatun nabi, kun san a ina ake faɗar sami Allahu liman hamidahu? Yayin ɗagowa ne daga ruku'i. To idan yayin ɗagowa daga ruku'i limamin ku ya ce sami Allahu liman hamidahu, annabi ya ce faƙulu, ko kuma sai ku ce Allahumma rabbana lakal hamd. Idan za ku iya tunawa, tun a lokacin da muke cikin a sifatu salatin nabi mun tattauna cewa akwai ruwaya sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, akwai kuma rabbana lakal hamd. Kun ga wancan mun karanta rabbana wa lakal hamd, wannan ruwayar ta gaban mu rabbana lakal hamd. Sannan mun tattauna da ku lokacin cewa wai faɗin sami Allahu liman hamidahu wannan kam liman ne kaɗai ike faɗa ko kuma su ma mamu za su iya faɗa? Wasu daga cikin malamai suka ce liman ne kaɗai ike cewa sami Allahu liman hamida, ku kuma mamu sai dai ku ce rabbana wa lakal hamd ko rabbana lakal hamd. Me hujjarsu? Suka ce wannan hadisin gashi nan, annabi cewa yayi idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, sai ku ce rabbana wa lakal hamd. To shi limamin yana faɗar rabbana wa lakal hamd? Shi ma dai masu wancan ra'ayin suka ce shi ma ba zai, yana faɗar kai sami Allahu liman hamidahu, suka ce ba zai faɗa ba wannan, ya sunansa kai, yana faɗar rabbana wa lakal hamd, suka ce ba zai faɗa ba, wannan kayan mamu ne. Kenan akwai masu ra'ayin idan ana limanci, liman in ya zo ɗagowa daga ruku'i zai ce sami Allahu liman hamidahu. A lura da wannan, yana daga cikin lafazai da mutane ba sa iya faɗa. Lafazai da a cikin mutum 100 in ka tara 90 da wani abu ba sa iya faɗa daga ciki shine attahiyatu lillah. Zaka ji cewa suke attahiyatu lillah. Na daga cikin abin da ba a iya faɗa alhamdulillah. Zaka ji da yawa ce ake alhamdulillah, aka ake cewa alhamdulillah. Alhamdulillah kan ba godiya kai ga Allah ba, ba mu san yaran da kai ba, yargam kai, ishekir kai, orobo kai, oho, alhamdulillah. A'a, alhamdulillah. Ina jin an gane. Daga cikin abin da ba a iya faɗa daidai yawancin mutane, lafazin sallama, assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum, zaka ji ca suke assalamu alaikum. Ina jin an gane. To daga cikin abin da abun mamaki sai ka tarar da limami ne na wani babban masallacin juma'a ba a iya faɗa shine sami Allahu liman hamida. Sai ka ji wani ya ce sami Allahu liman hamda, wani ya ce haka dai wani irin magana. Hamida ne ala wazani fa'ila. Ha'un ɗin nan fataha za a yi mata, jazakumullahu khairan. Mimun ɗin nan kuma kasara za a yi mata. Sami Allahu liman hamidahu. Ina jin an gane. To masu wannan ra'ayin suka ce liman kam zai ce sami Allahu liman hamidahu, su kuma mamu sai su ce rabbana lakal hamd ko kuma rabbana wa lakal hamd. Ina jin an gane. Amma wasunsu sai suka saba musu, Suka ce kwata-kwata a hadisin babu wani abu da ya nuna cewa liman ba zai ce rabbana wa lakal hamd ba, kuma babu abin da ya nuna mamu ba za su ce sami Allahu liman hamidahu ba. Shi dai annabi ya ce ma lokacin da liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, kai kuma ga abin da za ka faɗa. To a ya sunansa, kai ba za ka faɗa abin da liman ya faɗa ba, liman ba zai faɗa abin da kai ka faɗa ba. Suka ce babu dalili. Wannan kuma shine ra'ayin Imam Ibn Hazmin Az-Zahiri da waninsa, cewa yayin da liman yake muku limanci, liman zai ce wato ainihin sami Allahu liman hamidahu, kuma za ku ce sami Allahu liman hamidahu, sannan za ku ce rabbana walakal hamd, liman ma zai ce rabbana walakal hamd. In an ɗago an tsaya kuma za a ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wannan duk maimaicin karatu ne, mun yi shi a cikin sifatu salatin nabi a cikin abin da ya gabata. Malam annab sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iza sajada, idan kuma yayi sujjada fasjudu, to kuma ku yi sujjada. Wala tasjudu, kada ku yi sujjada hatta yasjuda, har sai shi limamin ku yayi sujjada. Amma wallahi akwai wanda na gani ko sai yayi wajen sakan 30 a ƙar sannan limamin yake riskarsa, ya riga limamin. To wasu malaman suka ce baka da sallah, kana riga limamin aiki baka da sallah. Kuma wannan ne zai nuna ma abin da wato ainihin tsawatarwa da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi cewa wanda yake riga limamin sayin aiki a sallah za a jirkita halittarsa ta koma ta jaki. Wasu daga cikin malamai suka ce eh, jirkita shi za a yi sosai halittarsa ta koma ta jaki. Wasu kuma suka ce a kwakwalwar ce za ta zama daƙiƙiya. Suka ce ai aikin da yake yi ma na daƙiƙai ne. Saboda me? Suka ce shi dai ya san bai isa ya riga liman ai idar da sallar ba ko? Ko akwai wani ne da ya zo suka tada sallah tare da liman ya riga liman idar da sallah? To tunda ba za ka riga liman idar da sallah ba, dole ka jira a ƙarshe ya tahiya ya sallama, sannan kai tahiya kai sallama. Na me na ƙoƙarin riga shi yin ayyuka a cikin sallah bayan kuma annabi ya hana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tasjudu hatta yasjuda, kar ku yi sujjada har sai liman yayi sujjada. Wa iza salla qa'ima, idan limamin ku yayi sallah a tsaye, to fa sallu qiyaman, kuma ku yi sallah a tsaye. Wannan ijma'i ne dangane da wajabcin tsayuwa a sallah, ko? Eh? Ko akwai wani da ya saba? Ijma'i ne, wajibi ne tsayuwa a sallah, tsayuwa dan takbiratul ihram, tsayuwa dan karatun Fatiha, ina jin an gane. Amma tsayuwa dan karatun sura wannan ba wajibi ba ne ko? Bal ma tsayuwa dan a sallah ma rukuni ne min arkanis salati, ina jin an gane. To annabi sai ya ce idan limamin ku na muku wannan shimfiɗan ne saboda za mu shiga wata tattaunawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan limamin ku yana muku sallah a tsaye, to kuma ku yi sallah a tsaye. Sai ce wa idza salla qa'idan, amma idan yayi muku sallah a zaune, li'uzrin kenan, saboda wani uzuri ko? Eh, akwai uzuri, ba zai iya yin sallah a tsaye ba, sai muku sallah a zaune. To fa sallu qu'udan ajma'in, kuma ku yi sallah a zaune baki ɗayanku. Ina jin an gane. Ku lafiyar ku lau, ba ku da uzuri, amma shi yana da uzuri, sai yake muku sallah a zaune, to kuma ku yi sallah baki ɗayanku a zaune. To wannan ya jawo tattaunawa mai tsaho, musamman saboda hadisin Aisha da za mu karanta a gaba. Zan bar wannan tattaunawar sai mun je wajen. Ina jin an gane. Amma dai da wato ainihin Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i Sun ce bai halatta ba kwata-kwata wanda ba zai iya tsayuwa ba ya yi wa wa'anda za su iya tsayuwa limanci. Ina jin an gane. Kaga idan kana yi wa karatun wankan gefe sai kaga a'a, ga hadisi ingantacce, kuma wa'annan limaman guda uku, Imamu Abu Hanifa sayyidul fuqaha'i, Imamu Malik Imamu Darul Hijra, Imamu Shafi'i, ina jin an gane, duk su taru su ce kwata-kwata bai halatta ba, ba za ka iya tsayuwa ba ka yi wa wa'anda za su iya tsayuwa limanci. To in muka matsa gaba za mu tattauna me tattaunawar da za mu yi, kuma me abin da suka fake da shi shine wasu suna cewa wancan hadisin da za mu karanta na gaba nasikh ne, ya shafe wannan hadisin, wannan mansukh ne, hadisin an shafe shi. Wannan ya faru ne, wannan hadisin sababu rudihi ya faru ne lokacin da annabi, mun karanta da ku a baya cewa doki ya ji wa annabi ciwo, ko dai gocewa ko tsagewar kashi, sai zamana ya yi musu sallah a tsaye, a zaune kai, su kuma sai suka tsaya a bayansa suna yi a tsaye, saboda a asali kam shi yake da uzuri ya zauna ko, su kuma ba su da uzuri, to suna nan akan asali alistishab, wajabcin tsayuwa suka tsaya. Bayan annabi ya idar sai musu faɗa cewa wannan abin da kuka yi aiki ne na maguzawan Farisawa, su ne mai mulki zai tsaya sai wani ɗan gadi ya tsaya a bayansa yana gadinsa. Shi yasa idan ka zo ka zauna ka ga wani ɗan agaji ya tsaya a bayansa, ka ce kai kauce daga bayan. Ina jin an gane. Shi yasa in ka koma karatuttukan Malam Ja'far na Maiduguri rahimahullah, zaka ga akwai wani bawan Allah a bayansa mai baƙin gilas, baya dariya sai abin ya taci tara. Ina jin an gane, za ga ya ɗan yi murmushi, in ka kalla za ga a zaune yake ba a tsaye yake ba. Ina jin an gane. To amma za ga wasu lokutan ana wannan kuskuren ko sai a ajiye wani ɗan agaji a baya yana tsaye ƙiƙan bayan ba abin da zai iya tare ma. To sai annabi ya ce su daina haka, wannan aikin irin waɗancan mutanen ne. Sai ya faɗa musu wannan hadisin, wa idza salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'in. An gane wannan gabar? Yawwa, to mu bazancan a haka mu ci gaba. Hadisin kai tsaye yana nuna mana shar'antuwar limanci a sallah, sannan yana nuna mana haramun ne ka riga limamin ka yin wani aiki a sallah ko ka ringa yin aiki tare da shi, sai ya yi za ka yi, kamar yadda annabi ya yi ta jaddadawa, ya faɗa haka a dunkule, kuma wato ainihin ya wawware zance. Kamar yadda kuma bayani ya gabata, wasu daga cikin malamai suka ce in kana riga limamin ka ko kana abu tare da shi, sallar ka ta ɓaci. Wasu kuma suka ce a ba ta ɓaci ba, amma makruhi ne, amma fa idan ka riga shi takbiratul ihram baka da sallah. Malam ya ce wa ana bi Sa'idin al-Khudri, ruwaya daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, ra'a ya gani fi ashabihi, a cikin sahabbansa, ta'akhuran, ja da baya daga gare shi. Annabi ya ga ja da baya na sahabbansa daga gare shi. Idan sun zo masallaci, maimakon a matso a zo a cika sahun gaba tun kafin liman ya zo, sai ka ga wani a can, wani a can, suna nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ga kuma har yanzu ana haka. Wani lokacin za ka ga ranar Juma'a ma za ka zo ka hau mumbari ka fara huɗuba, ka ga ƙwaryan masallaci gabanka bai cika ba, wani ya tafi can baya ya je ya zauna. Ta'akhuran kenan, ja da baya. Ina jin an gane. Wani kuma kaga yayi asarar sahun gaba saboda ya sa wayarsa a caji yana gadi.
Abun mamaki, wasu lokutan za ka tarar sallah azahar ko la'asar ya rasa soket ɗin da zai sa caji, sai a soket ɗin baya can, sai ya je ya sa caji a wajen, sai ya tada sallah a wajen. An fata da sallah, ga sahu a gaba bai cika ba, shi ya je shi kaɗai ya yi asarar sallarsa saboda cajin ₦20 da zai biya ko 30 a yi masa. Dan ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yayi haka, ya ce kai baka yi sallar ka bata yi ba, baka yi sallah ba. To Annabi ya ga ja da baya, su ba a cikin sallah ba ne ba, kan ata da sallan ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam faqala, ice da su, taqaddamu. Wannan ne nuna ma kafin a tada sallar ne ya ga ja da bayan, tunda in bayan an tada sallah ne ai kan ba a magana a sallah ko wa qumu lillahi qanitin. Taqaddamu fa'tammu bi, taqaddamu, ku kusanto, fa'tammu bi, ku dinga koyi da ni. Wannan kuma yana daidai da hadisi da muka karanta da ku a cikin Umdatul Ahkam, cewa sai sahun gaba ya cika sannan kuma a tashi na biyu, sai ya cika sannan a tashi na uku. To kaga taqaddamu, ku kusanto, sai sahun gaba ya cika sannan a yi sahu na biyu, sai ya cika sannan a tafi na uku. Fa atammu bi, ku yi koyi da ni a cikin sallah. Abinda kuka gana aikata ku aikata. Yana tabbatar da hadisin bayansa kenan. Sai ya ce waliya atamma bikum man ba'dakum, wanda yake bayan ku kuma ku yayi koyi da ku. Me ake nufi? Ku ku kusanto, ku cika sahun gaba. Idan na tada sallah ku dinga koyi da ni, idan na kabbara ku yi kabbara, idan na ruku'u ku yi ruku'u. Wanda yake sahu na biyu, idan na kabbara ku ku yi koyi da ni ku yi kabbara, shi kuma ya yi koyi da ku ya yi kabbara, shi ma sahun bayansa ya koyi da shi ya yi kabbara. Haka za a ringa tafiya. Idan na yi ruku'u, to ku sahun gaba ku yi koyi da ni ku yi ruku'u. Su kuma sahu na biyu su yi koyi da sahu na ɗaya, su ma sai su yi ruku'u. Haka shi ma sahu na uku ya yi koyi da sahu na biyu sai ya ruku'u. Haka za a dinga tafiya har ƙarshe. Malamai suka ce wannan yake nuna ma halaccin ka bi limami sallah ko da baka hango shi, baka jiyo karatunsa, baka jiyo kabarbarinsa, sahun gabanka da shi za ka yi koyi. Ina jin an gane. Idan ka gane wannan karatun, sai ka zo masallaci kana sahu na biyar, ina jin an gane, liman sai ya ɗago daga ruku'i, amma sahu na huɗu bisu ɗago ba, sannan kai kuma ka yi ruku'u, ka samu ko baka samu ba? Ka samu. Saboda me? Saboda kai da sahu na huɗu kake koyi, kuma shi bai ɗago ba, saboda haka ka samu ruku'unka. In dai ka gane karatun to shi kenan, muce wajen. To wannan kuma zai nuna ma daga cikin illolin amfani da wannan kayan sautin kenan yayin sallah. Yanzu kaga ba za a iya aiki da wannan hadisin ba. Eh, saboda liman yana cewa Allahu akbar, baki ɗayan ku za ku ji lokaci guda ku taso tare. Ina jin an gane. To Allah ya sauwaƙe. Dan uwa ya ce za a yi aiki ne da aikin liman ko kuma faɗarsa a baki. Ai abin a fili yake, mun karanta hadisin baya cewa sai idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'i sai ku yi ruku'i, aikinsa za ka yi amfani da shi. Ina jin an gane. Rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim ne. Hadisin da muka karanta na baya kuma ruwaya ce ta Imam Abu Dawud, wa hadha lafzuhu, wannan kuma lafazinsa ne, wa asluhu fi sahihaini, asalin hadisin yana cikin as-sahihain. Watakila Al-Hafiz Ibn Hajar ya zaɓi ya kawo mana shi a nan gurin ne ya bar lafazin cikin sahihain, saboda akwai wasu ƙari Wanda babu shi a cikin ruwayar da take cikin Sahihul Bukhari da Muslim, cewa wala tukabbiru hatta yukabbira wala tasjudu hatta yasjuda. Wannan ziyadar watakila ita ce ta ja Alhafiz rahimahullah ika mana wannan ruwaya din. Wannan hadisin, kamar yadda bayani ya gabata, yana tabbatar da abin da na bayansa yake tabbatarwa, da ƙarin cewa ya za a yi koyi da liman, yaya sahu na biyu zai koyi da sahu na wa sahu na farko, yaya sahu na uku zai koyi da sahu na biyu, har zuwa ƙarshe. Malam ya ce wa an Zaid bin Thabitin radiyallahu anhu, an rawaito daga Zaid bin Thabit, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala ici ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ihtajara ay ittakhaza, ya annab sallallahu alaihi wasallam ya riƙi hujratan ay makanin ka hujratin ko makanan ka hujratin. Annab sallallahu alaihi wasallam ya riƙi wani waje kamar ɗaki, wani waje yayi a masallaci kamar ɗaki, mukhassafatan, wanda yayi shi ne da asabari. Me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zo masallaci, sai ya kewaye wani waje da kaman tabar makkaba ko kuma kaman aswaki a kai, kaman asabari, ina ja an gane, ya kewaye wajen ya zama kaman ɗaki. Shine ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hujratan mukhassafatan, ina ja an gane, ya riƙi wani ɗan wani waje kaman ɗaki mukhassafatan na asabari ko kuma kace na tabar makkaba, ya kewaye wajen. Fasalla fiha, sai yake sallah a ciki. Wannan wace sallah ce? Qiyamu Ramadan, kamar yadda ya tabbata a cikin wata ruwaya a wajen Bukhari cewa wannan fa a cikin watan Ramadan ne kuma sallar dare ce. In an koma cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai namba 731, za a ga ya tabbatar da wannan. Wannan ya faru ne a masallacin Annabi a sallah kuma a cikin watan Ramadana, ya kewaye wajen sai yake shiga ciki sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Fatatabba'a ilaihi rijalun, fatatabba'a ilaihi ai fatalabahu rijalun, sai wasu daga cikin sahabbai fatatabba'a suka bibici annabi, suka nemo wai yana ina ne, suka gano inda yake a masallaci. Ina jin wani zai yi mamakin kamar yaya suka bibice shi suka gano. Kamar yanzu nan dan ka kewaye wani waje nan kala sallah, ai ana shigowa za a ga wajen ga kanan a ciki ko? To an sani masallacin Annabi babu lantarki, ina jin an gane, kuma ƙiyamu Ramadan ne, mun ce a cikin dare ne, saboda haka akwai yiwuwar akwai duhu. Suka dai bincika wai ina annabi yake ne sallallahu alaihi wasallam, suka gano ai yana cikin wannan guri yana bautar Allah, yana sallah, yana ƙiyamu Ramadan. Waja'u, sai suka zo, yusalluna bi salatihi, suna sallah da sallarsa, bi ma'ana sai suka zo suka bi shi yana sallah, sai suka bi shi, sai ya zame musu limami. Alhadith, zuwa ƙarshen hadisin. Wa fihi, a cikin hadisin akwai faɗin cewa afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Afdalu salati, mafificiyar sallah ta almar, afdalu salatil mar'i, mafificiyar sallar mutum, fi baitihi ai allati sallaha fi baitihi, wadda ya sallace ta a cikin gidansa, illal maktuba, in banda wadda take ta farilla, in banda wannan salloli guda biyar na farilla, kowace sallah ce mafificiyar sallah wadda ta fi falala wadda kai a gida. To me ya jawo annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganar? Idan ka je ka tattara ɗuruq na hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga sun zo suna zuwa suna bin sa sallah, sai ma ya naɗe ma abin, an daina yi, i zamansa a gida, iki fitowa. Suka zo Suka yi ta tasbihi, wasu har da taɓa ƙofa, wai sun zaci bacci yake yi ya fito. A wata ruwayar Annabi ya fito ransa a ɓace, ice duk abin da kuke yi ina jin ku, da wani tasbihi da wani meye, kuna zaton ina bacci, to ba bacci nake ba, ina jin ku. Na ƙi fitowa ne saboda kar in fito mu dinga yin wannan ƙiyamu Ramadan ɗin, mu ringa yin tahajjudi ɗin nan a cikin jam'i, Allah ya wajabta muku ita, kuma an wajabta wallahi ba za ku iya ba. Tausayinku na ji na ƙi fitowa ne zamana a gida, shine kuka zo kuke kowa ya tafi ya je ya sallarsa a gida, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ike gaya musu, ice afdalu salatil mar'i, mafificiyar sallar mutum wadda ya yi tafi baitihi a gidansa, illal maktuba, in ban da sallah ta wajibi. Ina jin an gane wannan hadisin, muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Me isa Alhafiz Ibn Hajar ya kama mana wannan hadisin a nan gurin? Imamu San'ani ya ce Alhafiz Ibn Hajar ya kawo mana wannan hadisin ne a nan gurin don ya nuna mana halaccin yin jam'i a cikin sallar nafila, wanda kuma dama mun tattauna wannan a cikin Sifatu Salatin Nabi, ko cewa ya halatta a yi jam'i a cikin sallar nafila. Wannan ne. To abin da kuma za ka ƙara fahimta a ciki wannan hadisin, ko da Imamu San'ani bai faɗa ba, halaccin bin limami sallah ko da tsakaninka da limamin akwai wani abu da ya shiga tsakanin. Ko ba a gane ba? Annabi kan ba yana cikin wannan gurin da ya kewaye ba yana sallar, su kuma suna waje suna bin sa. Wannan abin kaman tabarma, kaman asabari da Annabi ya kewaye, ai yana tsakaninsa Annabi da su. Ina jin an gane. Kuma suke yin sallar. Wannan yake nuna halaccin yin haka ɗin. Kun san wannan ma ana tattaunawa mai tsawo, musamman akan magana akan masallacin mata. Asali a addinin Allah, mata da maza ana yin sallah ne a guri ɗaya a cikin masallaci ɗaya. Maza su fara sahunsu daga bayan liman, mata su faro nasu daga ƙarshen bangon masallaci, a taho a zo a haɗa a tsakiya. Za mu karanta a gaba. Wanda yake ware wa mata masallaci yana buƙatar dalili daga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu ba a kawo ba. To wasu sai suka ce gudun gujewa wannan bid'ar ta ware masallacin mata, sai suka ce to shikenan, za su yi masallacin guda ɗaya, za su yi masallacin guda ɗaya, amma kuma gudun fitintinin rayuwa, ina jin an gane, sai suka ce sai mu sa shinge a tsakiya, kaman wani silin za a sa ko wani katanga ce, sai a raba, sai ya zama matan dai sun faro sahunsu daga baya, maza ma sun faro sahunsu daga gaba, an taho, amma dai akwai abin da ya shiga tsakiya saboda gudun fitina. To wani ma zai iya zuwa ice wannan shingen na tsakiya shi kuma daga ina? To za a iya makalewa da wannan hadisin ko a ce ba laifi, duk da dai har yanzu akwai matsala. Ina jin an gane. Saboda me matsalar? Idan matan suka ciko sahunsu ya zo har bakin shingen nan, su kuma maza nan ba su iya ciko nasu ya zo gurin ba, maza suna buƙatar wani sahun, a mata kai suna buƙatar wani sahun, ga gurin da za a yi sahu a gaba kun sa shinge kun tare musu, ina za su je su koma bayan masallaci? To sun fita kuma wani guri sun yi sahu bayan masallaci bai cika ba, kaga akwai rigima a ciki. Sannan idan ka bibici tattauna, duk illolin da ake kawowa da matsaloli da ake kawowa, an gamu da irinsu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi bai raba masallacin ba. A ce a ai yanzu mutane sun lalace, yawan zinace-zinace. To idan ka bibiya, akwai hadisin da ɗaya daga cikin sahabbai ta dawo daga masallaci, kawai wani ya mata fyaɗe a hanya. Kuma Annabi bai ce wai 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 yanzu abin da yake faruwa kenan, to an hana mata zuwa masallaci ko a raba ba a bai ba. Sai dai kawai ɗaukan matakin a hana wannan barna ɗin. Ina jin an gane.
Haka kuma idan ana magana babu fitina irin ta munafukai. Munafukai fa suna zama a majalisar su fa suna raba gadon matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce a idan ya mutu ai ni zan auri wanci. Wannan ya ce in ya mutu ni zan auri wanci. To amma duk da haka annabi bai ce a raba masallaci. To wannan dai a sa ta amala, ina jin an gane. In an zo gaba a tattauna ko? To wannan hadisin yana nuna halaccin kenan ka yi sallah tsakaninka da liman akwai wani shinge a tsakani. To amma shingen har yanzu akwai tattauna. Shingen da na iya rufe ka kwata-kwata baka ganin limamin, ko kuma sai wanda kake ganin limamin. Shi isa masu wannan dabarar wayan yin shingen sai su sa bulo mai kofa-kofa kana hango limamin. A wasu ƙasashe ma gilas ake sawa, saboda in ka yi hujja da wannan hadisin za a ce ma in kai shingen da ya rufe ruf ba a ganin limamin, za a ce to ai sunan suna gano manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka ce to shikenan mu sa gilas mu hana su magana. Hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne, Allah ya musu rahama. Malam ya ce wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, ruwaya daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da shi da mahaifinsa, al'ansari kenan. Ƙala ice, salla Mu'adhun bi ashabihi al-isha'a. Salla, ya sallata Mu'adh bin Jabal bi ashabihi, tare da ashabihi abokansa, bi ma'ana wa'anda yake walimanci, ‘'yan unguwarsu da yake walimanci, ya musu sallar al'isha'a, sallar isha. Faɗawwala alaihim, ya tsawaita karatu a kansu. Wasu daga cikin malamai suka ce suratul Baqara ya karanta musu, a wasu suka ce suratul Nisa ya karanta. Ina jin an gane. Ina tabbatar ma dai a zamanin nan kam za ka idar da sallar ka kai kaɗai. Ƙwarai kuwa za ka idar da sallar ka kai kaɗai. Baƙara ko Nisa'i. Ko ka sa wani kokwanto ko Ramadana ne ya shigo ne bai sani ba. Mu'az ya yi wa mutane sallah, ya tsawaita musu. Faƙalan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, me ya faru? Da ya tsawaita sallan na akwai wani yana bin sa sallah. Kawai sai ga kai, sallan nan fa Allah bai matsa mun ba, Mu'az ba zai matsa mun ba. Kawai sai sallami yayi gefe, yayi sallarsa irin tasa, ya tattara ina sai ina sai ya gida. Da aka idar da sallah sai ‘yan kawo magana suka kawo wa Mu'az cewa ai kaji kaji abin da wane. Sai Mu'az ya ce a munafiki ne, munafiki ne, in banda munafunci ana sallah ka sallami kai taka kai kadai. A nan gurin ina so mai wani istinbati. Wannan mutumin kam da ya sallami ya je sallarsa shi kadai, a jam'i yayi sallah shi kadai, akwai ruwayar da mata sarraha yayi sallah shi kadai, kuma ga jam'in Mu'az fa yana gani ya je sallah shi kadai. An gane? Yawwa, ya tafiyarsa aka kawo Mu'az magana ice munafiki ne, shi kuma abin nan sai ya bata man rai. A ya za a gaya min haka? Sai ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce to ya Rasulallah, kaji kaji yanda muka yi da Mu'az. Sai Annabi ya sa aka kirawo Mu'az. Da ya je igaya wa Annabi fa, Annabi bai ce mar kai dan me yasa ba kai sallah a jam'i ba, kai sallah kai kadai, ga kuma jam'i kana gani kai sallah na Allah. Wannan baya goyon bayan wanda suke cewa jam'i ba wajibi bane, sai Imamu Malik da sauransu. Eh, kun yi shiru. To amma ba suna da abun faɗa. To shikenan, sai Annabi ya sa aka kira Umar Mu'az, sai ce aturidu an takuna ya Mu'az fattanan? Aturidu, yanzu kana so ne, an takuna, ka zama, Ya Mu'az, ya kai Mu'az, so kake ka zama fattanan, so kake ka zama fitinanne? Me fitinanne? Shine mai gajiyar da mutane a cikin ibadarsu, ya fitine su da haka ɗin fitin ibadar ta fita daga ransu. Haka kake so ka zama ya kai Mu'az? Wannan annabi ba tambaye sai wai dan yana so ya gaya mar eh so nake ko a'a ba so nake ba, faɗa yake masa. Ina jin an gane. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, idza amamta ko ammamta, idan kana idza amamta nasa, idan ka yi wa mutane limanci, faqra, to kai musu karatu bishamsi wa duhaha. Ga irin surorin da zaka ringa karanta musu: washamsu wa duhaha, aya 15, ayoyinta 15, da irin su wasabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la. Ka ringa karanta musu irin wannan mana, ga ta nan ayoyi 19. Ka ringa karanta musu waqra bismi rabbik, suratu Iqra, ayoyi ita ma 19. Ka ringa karanta musu suratul layl, wal layli idha yaghsha, ayoyi 21. Irin wa'annan zaka dinga karanta musu ya Mu'az. Allah sarki sahabban annabi. To yanzu ko wa'annan kake karantawa da matsala ƙwarai kuwa. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne, wal lafzu li Muslimin, lafazin Imamu Muslim ne. Kamar yanda mun tattauna wannan a cikin karatunmu na Umdatul Ahkam, shi limami lallai yana tsayawa ne a tsakiya, ya kula da haƙƙin wa'anda yake limanta, yake jagoranta, ya kula kuma da haƙƙin ita sallah ɗin. Kada ƙoƙarin sauƙaƙa musu ya tozartar da sallar, kada ƙoƙarin gyaran sallar kuma ya sa shi wato ainihin ya tsawaita musu. Dole ya tsaya a tsakiya. Ina jin an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi limanci, ka duba mafi raunin wa'anda za ka yi wa limanci, ka yi sallar da ba za ta wahalar da shi ba. Idan ka ga wani tsoho da ƙyar ike tsayuwa, da shi za ku yi sallah, to irin sallar da shi ba zai wahala ba za ka yi, da shi za ka yi la'akari. Ina jin an gane. Wannan kuma zai nuna ma rashin fiƙihun wasu limaman. Wallahi wasu, akwai lokacin da Malam Nawas, wallahi muka je wa'azi. Wa'azin nan ƙauye ne, mun baggari, ga dare yayi, ga ruwa an maka, ga mun gaji, mun sha wahala. Aka gama yin wa'azin nan, aka ce wani bawan Allah yi sallah. Wallahi yanda ka san a teburin musabaka iki ya gaji da mu mala, aka idar da sallar nan mutane suna ta tsaye. Kaga rashin fiqh. Ya kamata a lura da yanayi, a lura da mutanen da sauransu. Ba zai yiwu ana tsananin sanyi, ana garjin sanyi, ku inda kuke ba wani rufaffen guri ba, kuma ka tsaye da mutane kai ta musu sallah. A ƙarshe zai zama khushu'in su ma ya rabu da su. In ya rabu da su kuma kaga babu sallah. Maimakon a tsawaita sallar kuma a waye gari sallar fanko, gara a yi ta daidai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma mai albarka. Kamar yadda bayani ya gabata kuma, wannan ba yana nufin a wulaƙanta sallar ba. Ina jin an gane. Saboda akwai wanda shi kuma yake zuwa in ya fara karatu, alhamdulillahi wala dallin kallala wazar, Allahu akbar. Kaga wannan ba sallah ake. Ana ganewa. To wannan hadisin kenan yana nuna mana lallai a limami ya kiyaye wajen tsawaitawa mutane. Malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha, an rawaito daga uwar muminai As-Siddiqatu bintu Siddiq, yarinya da gari, abokiyar tafiyar manya, ‘yar ƙaramarsu kuma babbarsu, Aisha bakin cikin ‘yan Shi'a, su so kar su so, ita take jagoranci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ma ka karanta tarjamarta. Allah ya ƙara yadda da ita.
Ta faɗa fi qissati salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi wa huwa marid. A cikin ƙissa ta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa mutane alhalin baya da lafiya. Hadisi ne mai tsaho, Alhafiz ya gutsuro mana shi, hadisin Bukhari da Muslim. Ga yanda hadisin yake. Imam Muslim ya ce daga Aisha radiyallahu anha qalat, tace lamma thaqula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Annabi yayi nauyi, ciwo yayi man nauyi ya danne shi, ja'a Bilalun yu'adhdhinuhu bis salati, sai Bilal ya zo yana sanar da shi lokacin sallah yayi. Faƙala, sai Annabi ya ce, muru Ababakarin falyusalli bin nas. A wata ruwayar sai da ya sa aka kawo man ruwa ya kimtsa ya shirya, zai yunƙura ya tashi ya tafi wa mutane sallah, ya suma saboda tsananin ciwo. Sai da ya farko ya ƙara tambaya, an yi sallah? Aka ce ba a yi sallah ba, suna nan dai suna jiranka. I ƙara kimtsawa zai tafi sallah, i kuma suma. Sai da aka yi haka sau uku ko wani adadi, sai Annabi ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nas. Kaga wannan ma tana tsayawa a kokon zuciyar mutanen fa. Muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku umarci Abubakar yayi wa mutane sallah. Malamai suka ce wannan yake gaya ma tun kan ya bar duniya fa ike nuna ma waye khalifa bayansa, Abubakar, wanda ya amince mar da ibadar mutane kamar sallah, shine kuma zai kasa amince masa akan shugabanci. Bal in ka koma cikin Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal a wajen Imam Ibn Hazm ma shi yana ganin nassantawa Annabi, saboda hadisin wannan dattijuwar da ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai min kaza, ai min kaza. Annabi ya ce ki je ki dawo wata shekarar. Ta ce in na dawo ba kafa ka mutu. Sai ta ce ki zo waje, sai ya ce ki zo wajen Abubakar. Ibn Hazm ya ce wannan kai tsaye yake gaya ma, yana gaya mata in na mutu Abubakar zai zama shugaba, ki zo wajensa. Ina jin an gane. A ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nas. Qalat, sai Aisha ta ce fa qultu, sai na ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, inna Ababakrin rajulun asifun. Abubakar da kake ganin sa, ya manzan Allah, mutum ne mai raunin zuciya, yana da raunin zuciya. Wa innahu mata yaqumu maqamaka la yusmi'in nasa. Idan ya zo ya tsaya a matsayinka, ya tsaya a bigiranka zai wa mutane sallah, to fa zai ta kuka ne, ba zai iya karatu ya jiyar da mutane ba. Falau amarta Umar, da ma dai ka umarci Umar. Aisha a wata ruwayar ta yi bayanin me isa ta yi gaya wa Annabi wannan. Ta ce na san wallahi duk wanda mutane ba za su so a ce yau ga ba Annabi wai wani ne shugabansu ba. Idan Abubakar ya zama kuwa bayan Annabi shine shugaba, to zai gamu da matsaloli. Ni kuma ba na so wannan matsalolin a ce akan babana Abubakar za su faru. Shi yasa nake ta kauda zancen daga. Kaga wannan ma Aisha tana fahimtar kenan Annabi ishara ike bayan sawaye shugaba, Abubakar. Tace ni kuma ba na so a ce Abubakar ne, amma kuma biki dami ya zama Umar ne ba ko? Sai ta ce falau amarta Umar. Faƙala sallallahu alaihi wasallam. Wani zai yi wannan tambayar, to amma wato ita kar ya gamu da babanta ko, amma baban ƙawarta Hafsa Umar shi ya gamu da shi ko? Eh, wannan ba wani abu ba ne ba. Ta sani, duk sahabbai sun sani, jajircewa da ƙarfin hali irin na Umar ya fi na Sayyidina Abubakar, yana da tausasawa. To lokacin da kuma shugabanci akwai wasu 'yan taratsi wanda za su iya haifar da matsaltsalu, to irin su Umar ake buƙata. Me isa wato ainihin garuruwan Iraki da wasunsu da suka ringa barna lokacin Abdulmalik bin Marwan, babu wanda ya maganin su sai Hajjaji ibn Yusuf Saqafi?
Duk gwamnan da aka tura masu sai sun man rashin mutunci, wasu malaman tarihin suka ce su kashe wasu ma. Amma da aka tura Hajjaji bin Yusuf Saqafi, ina jan an gane, sai suka nutsu, ya nutsar da su. To akwai yiwuwar Aisha tana ganin shi Umar zai iya, shi isa ta ce dama dai ka umarci wato ainihin Umar. Sai Annabi ya ƙara ce da ita, muru Ababakrin, ku umarci Abubakar. A wani wajen kuma ki umarci Abubakar a wata ruwayar, falyusalli bin nasi, wa mutane sallah. Aisha fa qalat fa qultu li Hafsa. Aisha sai ta ce, sai na ce da Hafsa, ƙawarta kenan, ƴar gidan Sayyidina Umar, ta ce ƙuli lahu, ki ce da shi ya Hafsa, inna Ababakrin rajulun asif wa innahu mata yaqum maqamaka la yusmi'in nasa. Ki gaya mar wannan magana ɗin, irin abin da ta gaya wa annabin. To tunda ita bai yadda ba, sai ta ƙara sawu Hafsa a ciki. Ki gaya mar falau amarta Umar, da ma dai ka umarci Umar bin al-Khattab. Ina jin an gane. Faqalat lahu Hafsa, ku sai ta je ta gaya masa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce inna kunna la'antunna sawahibu Yusufa, ice ku ɗinnan dai wallahi ƴan uwan Yusuf ne. Me ake nufi da ƴan uwan Yusuf? Halin ku dai ɗaya ku mata, wajen duk abin da kuke nema za ku yi ta bibiya sai an yi muku, ana so ko ba a so. Kamar yadda matan nan Imra'atul Azizi da matan gari suka haɗa kai suka ringa bibiyar a Annabi Yusuf sai ya yi musu abin da baya so, duk da wannan abin saɓan Allah ne, amma suka dage. Kuma kamar haka ne yanzu ina umarni ga abin da Allah ya yarda da shi, kuke ta bibiya ta, kuke so lallai sai na bar kan abin da Allah yake so na dawo kan ra'ayinku, to ba zan bari ba. Ina jin an gane. Muru Ababakrin falyusalli bin nas. Wannan ne nuna ma magana da na gaya ma, ba zan bari ba. I ƙara cewa ku ce Abubakar yayi mutane sallah. Su da suka ga babu mafita, Aisha ta ce fa amaru Ababakrin yusalli bin nas. Suka yi wa Abubakar umarni yayi mutane sallah. A wata ruwayar Bilal ya je ya samu Abubakar ya ce Annabi ya ce kai wa mutane sallah. Shi ma Abubakar sai ya kalli Umar sai ya ce Umar ka wuce gaba kai wa mutane sallah. Saboda gaba ɗayansu sun fahimci wannan abun fa khalifanci ne Annabi yake bayarwa. Shi kuma Abubakar yana ganin Umar ya fi ni cancanta da khalifanci. Shi isa a daru a Banu ya sunansa da aka je aka naɗa shugaba bayan Annabi ya bar duniya, ai Sayyidina Abubakar ya yi ƙoƙarin Umar ya zama khalifa. Umar ya wuf ya yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a. To kamar haka ne a nan wajen Abubakar ɗin yake ce da Umar, wuce gaba ka yi wa mutane sallah. Sai Sayyidina Umar shi ma ya gane wannan wucewa gaba a yi sallah ɗin khalifanci ne, sai ya ce kai ka fi cancanta ya Ababakar. Ina jin an gane. Saboda haka lallai dai Sayyidina Abubakar ya wuce yayi sallah. Aisha ta ce falamma dakhala fi salati, yayin da ya shiga ya tada sallah ya fara sallah, wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min nafsihi khiffa, sai Annabi ya dan ji sauƙi a jikinsa, ya ji cewa yanzu zai iya tasowa ya fito. Bayan Abubakar ya tada sallah, faqama yuhada baina rajulaini, sai ya miƙe aka kakkama shi, wasu mutane guda biyu suka rirriƙe shi, wa rijlahu takhuttani fil ardi, kafafuwansa suna jan ƙasa, ɗaya ya riƙe shi ta nan, ɗaya ya riƙe shi ta nan. A wata ruwayar Abbas ne da Ali bin Abi Talib, a wata ruwayar kuma Al-Fadl ne bin Abbas da Ali bin Abi Talib suka kama shi suka kai shi masallaci. Qalat Aisha tace falamma dakhala al-masjida, yayin da Annabi ya shiga masallaci, sami'a Abubakrin hissahu, sai Abubakar radiyallahu an ya ji zuwan manzan Allah. Zahaba ya ta'akhkhara, Sai na Abubakar sai ya fara ja da baya. Mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe ko? Ya fara ja da baya zai koma cikin sahu, annabi ya zo ya ci gaba da limanci. Kamar yadda wani yana yi wa mutane sallah, kawai aka ga ya dawo cikin sahu, aka idar da sallah aka yi magana, ice ai shehu ne ya zo, shine na wai kun san me yasa ya haka? Wannan fa matsayin ne yake so ya ɗauka ya ba shehu. Balma wannan ai ya ma fi na annabi ko, tunda shi annabi yana raye ya zo, shi ko shehu ya mutu ma ya zo. Ka duba dan Allah. Fa'au ma'a ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya yi masa ishara, ƙun makanak, tsaya a wajenka, tsaya Abubakar, kar ka matsa, ci gaba da sallah, tsaya. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zo, hatta jalasa, ya zauna ayyasari Abi Bakrin, a hagun Abubakar. In aka zo ana sallah mutum biyu, yanzu tambayar da zan, mutum biyu suna sallah ba za su zo su haɗu ba? Waye a hagu, waye a dama? Waye a hagu malam nan wasu, waye a dama? Mamu a dama, liman kenan a ina? A hagu. To sai annabi ya zauna a ina? A hagu. Allah ya sa an gane karatun. Sai annabi ya zauna a hagu sallallahu alaihi wasallam. Ala an yasari Abi Bakr. Qalat Aisha, tace fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance yusalli bin nasi jalisan, yana yi wa mutane sallah daga zaune. Yusalli bin nasi, yana wa mutane sallah daga zaune. Waye limamin kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jalisan, yana zaune, wa Abubakrin qa'iman, sayyidina Abubakar kuma yana tsaye. Waye liman, waye mamu? Annabi liman, Abubakar wa? Kun tuno hadisin mu da muka na baya cewa iza salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'in. To yanzu ga annabi yana sallah a zaune, ga mamu sayyidina Abubakar yana tsaye. Yaqtadi Abubakrin bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar yana koyi da sallar annabi dan shine limami din. Wa yaqtadin nasu bi salati Abi Bakrin, mutane kuma suna koyi da sallar Abubakar, duk suna tsaye. Malamai suka ce wannan hadisin shine ya share wancan hadisin na cewa in liman yana zaune kowa ya zauna. To ga annabi dab da zai bar duniya yana musulmanci a zaune, kowa yana tsaye. Sai suka ce an samu nasikh ne da mansukh. Wasu kuma malamai suka ce a'a, babu wani nasikh da mansukh, abubuwan sun faru ne daban-daban. Ai ma ba ma annabi ne liman ba, Abubakar ne liman, suka dage akan haka. Amma Imam Bukhari da Imam Muslim da wasunsu suna kan cewa annabi ne liman. Kun san matsalar za a ce na an samu nasikh da mansukh ne in ya tabbata waye liman, annabi ne liman. Amma idan Abubakar ne liman to ba mu da matsala, dama liman a tsaye ike, kowa a tsaye ike. Amma idan annabi ne liman to ga liman a zaune kuma ga mamu a tsaye. To dole a yi ƙoƙarin haɗa wannan hadisai ɗin. Wasu malaman kamar irin su Imamu San'ani suka ce kun ga inda za ka haɗa hadisan kai aiki da su. Can annabi da ya ce idan liman yana sallah a zaune duk ku zauna, wannan mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. To amma kuma ai umarni annabi wal amru yaqtadil wujub, sai suka ce to wannan hadisin zaka ɗauko shine ƙarinar da ta sauke wancan umarnin daga umarni na wajabci ya zama umarni na mustahabbanci. Ina jin an gane. Amma dai akan abin da mu muke shine an samu nasikh da mansukh. Ina jin an gane. Muna tare da su Imamu Abu Hanifa da su Imamu Malik da su Imamu Shafi'i Cewa babu ya sunansa, an samu nasikh da mansukh, wanda yake ba zai iya sallah a tsaye ba, ba zai yi wa wanda suke iya sallah a tsaye limanci ba, bai halatta ba. Ina jin an gane. To mu dawo hadisin gabanmu. Wa an Aisha radiyallahu anha, wannan fata mutu. Wa an Aisha radiyallahu anha fi qissati salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bin nas. Alhafiz ice kuma an rawaito daga Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, a cikin kissar sallar da annabi yayi wa mutane, wa huwa maridun, alhalin baya da lafiya. Yanzu kun san aidin me take magana akai ko? Mun karanta kissa din. Qalat Aisha tace faja'a, sai annabi ya zo, hatta jalasa ay yasari Abi Bakrin, har sai da ya zauna a hagun sayyidina Abubakar. Fakana yusalli bin nasi, sai ya zama yana yi wa mutane sallah jalisan, yana daga zaune, wa Abubakrin qa'ima, Abubakar kuma yana tsaye. Yaqtadi Abubakrin bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Abubakar yana koyi da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yaqtadin nasu bi salati Abi Bakrin, su kuma mutane suna koyi da sallar sayyidina Abubakar. Muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim ne. Malam ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu an, an rawaito daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kare yadda da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, ice tabbas annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa, idza jaa ahadukumun nasa, idza amma ahadukumun nasa, kai idza idan amma yayi limanci, yana limanci, ahadukum ɗayan kuwa, annasa wa mutane, falyukhaffif, to ya taƙaita, falyukhaffif, ya taƙaita. Idan kana wa mutane limanci ka taƙaita. Fa inna fihi musaghira, tabbas a cikin wa'anda kake wa limanci akwai yara. Wannan yake nuna kenan ashe yara suna zuwa masallaci, kuma yara suna shiga cikin sahu, kuma yara suna bin sallah. Shi isa annabi ya ce fa inna fihi musaghira. Sai dai mun karanta da ku a cikin Umdatul Ahkam, hadisi muttafaqun alai, cewa wanda za su biyo bayan liman su ne wato ulul ahlami wan nuha, wanda suke baligai kuma masu hankali. Kar ka zo da yaro ƙarami ka sa shi a sahun farko. Ina jin an gane, a sa yaran daga baya. Annabi ya ce a cikinsu akwai yara, wal kabira, kuma akwai manya masu yawan shekaru, tsofaffi, dattijai, wadda'ifa, akwai mai rauni, wa zalhaja, akwai wanda kuma suke da bukatu, jira ike a idar da sallan nan za shi guri kaza, za yi kaza, wane yana jiransa, ana jiransa a guri kaza. Akwai duk irin wa'annan a cikin wa'anda kake sallata, wanda idan ka kalla kaga babu yaro, babu dattijai, ba za kuma ka iya tsaga zukatan mutane ka gane suna da wasu uzurruka ko ba su da shi ba. To saboda haka lallai a sassauta. Annabi ya ce fa'iza salla wahdahu, idan kuwa mutum ya zo yin sallah shi kaɗai, to falyusalli kaifa sha'a, lokacin yayi sallah yanda ya ga dama. Malamai suka ce sallah yanda ya ga dama, yanzu zai iya zuwa ya tada sallar azhar kenan, yayi ta karatun Qur'ani har lokacin ta fita, lokacin la'asar ya shigo? A'a. To me dalili? Annabi ya ce falyusalli kaifa sha'a, yayi sallah yanda ya ga dama. Yanzu yin hakan baya cikin yanda ya ga dama? Eh, wannan kafin lokacin ta fitan wa ya faɗa? Eh, na'am, in shi kaɗai ne. Haka ne, gabar maganar shi ne, duk mun fahimci can, in kana wa mutane limanci, wannan lalle annabi ya yi umarni ka sassauta musu. To amma kuma sai annabi ya ce in kai kake kaɗai kake sallah, kai sallar ka yanda ka ga dama. Shikenan sai ga wani nan sai zo sai ta da sallar magariba. Mun dai san sallar magariba lokacin ta takaitacce ne ko? Sai ta karatu, ya karanta suratul Baqara da Nisa'i har lokacin sallar magariba ya fita yana yin sallar magariba. Shine aka ce wannan ya halatta. Saboda me? Na?
Shine ai waye ya hana shi ya ta karatu har lokacin sallar ya fita? A ina? Na akwai aya. Na'am. Dan uwa ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan dalili ne ba dalili ba ne. Ayar tana cewa ne sallah kam tana da lokaci da Allah ya sa a yi a ciki. To ga lokacin ya zo, gashi kuma yana yin sallar. Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan hadisin kawai zaka kawo, man adraka raka'atan qabla maghibi shamsi faqad adraka as-sala. Wanda ya samu raka'a ɗaya kafin faɗuwar rana to ya samu sallah. To kawai abin da zaka ce a nan wajen, lallai in dai ya sallaci raka'a ɗaya to dan ya ta yin sauran karatu har lokacin sallar ya fita to ya samu. Amma in ya zo ya tada sallah raka'a farko bai yi ko raka'a ɗaya ba, ya yi ta karatun sallah har lokacin ta ya fita, to kaga wannan shine kuma ya ba daidai ba. Saboda bai sallaci raka'a ɗayan da aka ce in ya sallata a cikin lokacin sallah ya samu wannan lokacin sallar ba. Allah isa ƴan uwa sun gane. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Malam ya ce wa an Amr bin Salima, a wasu nusakh din zaka ga Amr bin Salamata ne, lamun din an yi mata fataha, amma Imamu San'ani ya ce Salimani, Amr bin Salima. Ina jin an gane. Ɗaya daga cikin nusakh ma da aka yi tahqiqin su aka tace su ƙwarai, zaka tarar shi ma Amru bin Salimani. Qala ice, qala abi, babana ya gaya ya faɗa, ice ji'tukum min indin nabi sallallahu alaihi wasallam, ice na zo muku daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haqqan. Me ake nufi da haqqan? Ai wa huwa nabiyullahi haqqan, shine haqqan. Nazo muku daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne da gaske. Faƙala sai ya ce, idza hadarati salatu falyu'adhdhin ahadukum. Annabin ya faɗa in sanar da ku saƙo ne, idza hadarati salatu, idan lokacin sallah yayi, falyu'azzin ahadukum, to ɗayan ku ya tashi ya kiran sallah. Da wannan ne Imam Ibn Hazm ya ce kiran sallah in za a yi sallah wajibi ne, don ku annabi umarni yayi. Wal ya ummakum aktharukum qur'ana, wal ya ummakum, sannan kuma sai ya yi muku limanci aktharukum qur'anan, wanda ya fi ku yawan haddar qur'ani, wanda ya fi ku yawan haddar qur'ani ya yi muku limanci. Malamai suka ce kun san ana tattauna wai kam da liman da ladan mai kiran sallah wai wa ya fi falala ne? Eh? Ladan? Ladan ko liman? Waye oga? Liman ko? To waye nassoshi suka zo akan falalarsa? Ladan. Saboda haka wasu suka ce to ladan ya fi liman falala fa, duk burgarka ka wuce gaban nan, ladan ya fi ka falala. Wasu malamai suka ce haba, ya za ka ce ladan ya fi falala, annabi fa liman ne. So kake ka ce mana da annabi da Bilal? Aka to ba sai a ce musu ba wannan maganar ake ba ko? Sai a waski. To wannan hadisin na daga cikin hujjojin masu cewa liman ya fi ladan falala. Suka ce ka kalla kawai ci akai a samu wani a cikin ku ya muku kiran sallah, babu wani sharaɗi saboda kiran sallan dai kowa ma zai yi. Amma da aka zo gurin limanci sai aka ce wanda ya fi haddar Qur'ani. To dan Allah wannan yana nuna wa ya fi kenan girma. Suka ce wannan yake nuna ma wanda ya fi girma. Qala mai ruwaya ice fa nazaru, sai suka yi duba, falam yakun ahadun akthara minni qur'ana, ice sai suka duba cikin su kaf, Sai ya zamana babu wanda ya fi ni Ƙur'ani, duk na fi su hadda Ƙur'ani. Shi Salima ya ce da aka caje sai aka tarar ni da na kawo saƙon manzon Allah duk na fi su hadda Ƙur'ani. Faƙaddamuni, sai suka gabatar da ni nake musulmanci, wa ana Ibnu 60, ina ɗan shekara 6, au 7 sinin, ko shekara 7. Rawahul Bukhari wa Abu Dawud wa Nasa'i. Ka dai ji Bukhari ne ya rawaito, ballantana ka ce to ya kwa inganta. Shekara ta 6 na fi su hadda Qur'ani, suka tura ni gaba, ni ne zan yi musu wato ainihin sallah. Wannan kuma yana cikin hujjar wa'anda suke ganin a halaccin limancin yaro ƙarami, amma sai ya zama yana da tamyizi, yana da hankali. Ba yaro ƙarami da bai da hankali ba, yana da tamyizi, yana iya bambance abubuwa, zai iya gane yayi tsarki, alwala ta takare, zai alwala da sauransu, zai yi limanci. Wannan ba wani abu ba ne. In ka zo masallaci an idar da sallah, kaga wani ɗan shekara 6, 7 yana sallah, ka jona kawai ka bi. Ina jin an gane. Abin ba addinin Allah ba kayan girman kai ba ne, abin aiki ne da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sannan hadisin yana nuna mana waye zai yi limanci in an zo limanci. Menene qualification ɗin? Shine yawan haddar Qur'ani. Ina maimaita, haddar Qur'ani, haddar Qur'ani. Ina jin an gane. Na'am.
Yanzu ma da yana mana bayani ya ce in an zo sallah babba a mai da yara baya. Kuma ga shi yaro ne ɗan shekara 6.
Na'am. Eh.
Aka ce shi ne ma jagoranci sallah.
Eh.
To me yasa bai aka yi la'akari da wannan? Wataƙila cikin yaran da suke gaban nan ba su ma akwai masu karatu, me yasa za
Eh. Yaran zaka bambance su ai. Shi yasa ne bayani, akwai yaro wanda bai da tamizi, akwai kuma yaron da yake da tamizi. Yaron da yake da tamizi wanda zai gane cewa yanzu ina da tsarki ko kuma na alwalata ta kare, sallah ake ba a surutu, wannan ba su ake magana ba a karan farko. Wancan wanda bai da tamizi kai tsaye za a matsar da shi baya. An gane wannan? Yawwa, sai kuma mu ƙara dawowa. Shi abin da ya sa na ce a akhara yara, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce liyaliyani minkum ulil ahlami wan nuha. Ice su biyo bayana, wanda za su zama suna bayana in muna sallah su ne balagaggu kuma masu hankali. To wannan hadisin ne zai sa a akhara yara a gabatar da manya. To shi kuma wannan kuma da aka zo fa da aka tsallake manyan aka tafi ya je ya limanci, manyan ne suka yi sakaci ya fi su hadda Ƙur'ani. Wannan hadisin sai ya ɗauke shi, ya tsamo shi daga yaran ya kai shi can gaba. Allah ya sa abin ya fito. Malam ya ce wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Ya Ummul qauma, zai limanci mutane, aqra'uhum, wanda ya fi su karatu, bi ma'ana ya fi su hadda, likitabillahi, dangane da littafin Allah shine Qur'ani. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, fa in kanu, idan sun kasance, fil qira'ati ay fi hifdhil qur'ani, sawa'an, daidai suke a cikin hadda, ya haddace izu 5 shi ma 5 ya haddace, to yanzu an zama kai ɗaya kenan. Sai Annabi ya ce fa a'lamuhum bis sunna, to sai a samu wane ne ya fi shi, wane ya fi sanin hadisan manzon Allah, wa ya fi fiqhu a cikinsu. To wannan ne yasa malamai suka ce can gurin fa da aka ce aqra'uhum likitabillah, ana nufin fa wanda ya fi hadda, ba wai wanda ya fi sanin hukunce-hukuncen Qur'ani ba.
Saboda in ka ce aqra'uhum likitabillah, ana nufin wanda ya fi sanin hukunce-hukuncen Qur'ani, ya fi fahimtar Qur'ani, to wannan magana ta ɗaya da ta biyu ya zama abu ɗaya kenan, maimaita zance kawai. Amma tun da aka ce wanda ya fi karatun Ƙur'ani, sai aka ce in kuma an samu mutum biyu da sun yi daidai, to a duba wanda kuma ya fi fahimtar Ƙur'anin. To kaga kenan ashe na farkon kawai haddar ake magana. Ina jin an gane. Idan sun zama daidai, fa in kanu fi sunnati sawa'an, idan a cikin sunna ma fiqhu ma suka yi daidai, to fa aqdamuhum hijratan, wanda ya riga kowa hijira, wanda ya riga hijira a ciki, sai a ga waye ya riga hijira. Malamai suka ce wannan hijirar fa a lokacin Annabi da bayan lokacin Annabi. Lokacin Annabi, hijira da sahabbai suka yi suka tafi wato ainihin garin Madina, sai a duba waye riga hijira, sai a ce to wane ya riga ka hijira, ya fi ka matsayi, shi ya wuce wa mutane sallah. Haka bayan manzon Allah ma, idan an sami hijira, an yi hijira daga garin kafirci an tafi garin musulunci, irin wannan abin ya rincaɓe, to za a gabatar da wato ainihin wanda ya riga yin hijira. Malamai suka ce kar ka damu da hadisin la hijrata ba'da al-fathi, babu hijira bayan an yi fathu Makka. Suka ce abin da ake nufi babu hijira daga Makka zuwa Madina, ba wai ba an daina hijira kwata-kwata ba. Ina jin an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kanu fil hijrati sawa'an, idan a hijiran ma tare suka yi hijira, to fa aqdamuhum silman, to wanda ya riga musulunta, wanda ya riga musulunta. A wata wa fi riwayatin, a wata ruwayar kuma sinnan, wanda ya fi shekaru, sai a duba to waye girmi wani. To kaga wannan yana nuna ashe musulunci yana girmama shekaru ko? Idan mutum ya girme ka, lalle ka mutunta girmar da ya ma. Idan ma baka mutunta ba, za ka mutunta. Wanda bai san rayuwa ba ne zai wulaƙanta wanda ya girme shi. Wallahi duk wanda ya girme ka, wallahi ya san abin da baka sani ba, ya keto wata rayuwa da kai baka keto ba. A lokacin da kake raina shi, kake ganin sa sha sha sha, saboda baka da hankali ne. Amma in ka girma kai hankali irin nasa, zaka tuno ashe da nake rainawa na, ashe ba ni da hankali, sai yanzu na san wasu abubuwan da shi ya daɗe da sani. Abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai iya hango shi ba. To musulunci yana girmama shekaru. Ina jin an gane. Shi yasa aka ce in ta citira, to a duba ma waye girmi wani, sai a tura shi gaba a wata ruwaya. To za mu iya haɗa ruwayoyin kuma dubi mu aiki da su, cewa idan muka taho muka taho har kan wayar ga musulunta ya zama duk daidai suke, sai mu sauko kuma waye girmi wani. Ina jin an gane. In ka je wajen malaman fiqihu ma za ka jijji wasu maganganun da za su iya baka dariya. Ka ji wanda ya fi wani kyau, ake ta bi mataki-mataki. To amma dai mu za mu tsaya a iya nan ko? Sai Annabi ya wata magana da Allah mu ɗau darasi a hadisin nan. Sai Annabi ya ce wala ya ummanna rajulun rajula fi sultanihi. Kada mutum ya limanci mutum a gurin da yake da milki da shi, yake da iko da shi. Wannan yana nufin fa yanzu nan kan mu tada sallan nan fa ko in mai girma Abdullahi Umar Ganduje zo nan wajen, to haka kowa zai ja da baya ce to a wuce gaba yallaɓai, shi zai yi sallah. Kar wani ya zo ga shugaba a waje ka wuce, sai in shi ne ya ce a wuce ka yi wa mutane sallah. Malamai suka ce wannan kuma fa ko da duk kun fi shi ilimi, wannan yanzu ba wannan maganar ake ba, magana ake ta shugabanku ne. Ina jin an gane. To wannan ne kuma zai baka mamaki dangane da wasu 'yan zafin kai da aka samu suka ringa sukan wasu daga cikin malamai saboda suna shugabantar da masu mulki silimanci a wata munasaba in ta zo, sai a nuna wai son kuɗi ne, son abin duniya ne, kaga wai sun sa shi wai shi zai musu limanci. Kaga saboda tsabar rashin sanin addini. Annabi ne ce kar ka yi wa kar wani mutum ya yi wa wani mutum limanci a gurin da shi ne yake da iko da mulki a wannan wajen. Annabi ya ce wala yaq'ud Mace an hana ta limanci. To yanzu bai inganta ba, yaya za ta yi ku ba za ta yi ba? Sai a nemi wasu, a tafi neman wasu hadisan ko? To wasu malamai dai sun ce ba za ta yi ba. A wannan kuma ita ce matafiyar su Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i. Amma wasu malamai suka ce kam za ta yi. Wannan kuma shine abin da Imamul Muzani ya faɗa da Abu Thawr sun halatta. An rawaito haka daga Imamu Tabarani cewa za ta iya yin limanci amma a tarawi, a sallar tarawi. A lura fa, ba fa cewa nake yi ya halatta ta yi ba, ina gaya mana ra'ayin su wahayi malamai. Saboda haka a koma a ƙara bibiyar mas'alar sai mu karkare ta wani satin. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.